Yan uwa, faka faka ga wani update da ya sauka akan masu ƙaryar sunna. A jiya kenan Juma'a 5 ga wannan wata na 12 shekara ta 2025, inda aka shigar da wani ƙorafi a gidan rediyo da kuma talabijin na Brekete Family Najeriya Abuja domin taimakon bayan Allah da kuma bibiyar haƙƙin wayanda aka zalunta, wanda wasu iyaye suka shigar da ƙorafi na malamin Islamiyya masu ƙaryar sunna, makaranta mai laƙani da Markazu Sunna wacce Malam Nura yake koyarwa a cikin garin Abuja, anguwar Katampe Station. Daga bisani an ce da ya koma unguwar ECOWAS, wanda yake lalata 'ya'yan mutane maza kimanin guda tara, ya aikata aikin fasha da su, ma'ana ya yi luwaɗi da su. Wasu ya samu nasarar kai gare su kashi ɗaya, kashi biyu, wasu har sau huɗu, wasu sau biyar, wasu ƙasa da haka, wasu ma bai samu kai gare su ba, amma ya shashafa jikinsu ya tattaɓa su. Ga mai son ganin cikakken shirye-shiryen yabi wannan shafin, bidiyoyin suna nan akalla sun kai guda huɗu. Akwai kashi na ɗaya, akwai na biyu, akwai na uku, akwai na huɗu, suna ɗauke da mintuna 19 tara ko 18 da saƙon wani abu. So bayanan sun yi nauyi da yawa, shi yasa ba zan kawo muku bidiyon yanzu ba, amma ba mu samu fitar da ba a fitar mana da cikakken hotonsa ko bidiyon da ake tattaunawa da shi ba domin mu wallafa muku fuskarsa. Da wannan muke kiran bayan Allah da su kiyaye da inda suke kai 'ya'yansu da kuma irin abokan da suke mu'amala da 'ya'yansu, suke saka su makarantu na masu ƙaryar sunna da suke fakewa da koyarwar addinin musulunci suna sabon Ubangiji, kuma a haka suke zagin wasu bayan Allah. Mun gode wa Allah da malaman tsangaya masu mu'amala da almajirai ba su aka samu da irin wannan laifuka ba, saboda a kullum su ake nufa da shari. Gashi sharin da ake jifan su da shi ba kansu yake faruwa ba. Masu ikirarin addinin musulunci suna fitar da wasu a cikin addinin musulunci, gashi kullum ba sa cikin zaman lafiya, kullum suna cikin damuwa da hukuma na masifa da sharorinsu da suke nufin bayan Allah da shi, wanda Allah ya tsare mu. Saboda haka idan mun yi duba zuwa ga mummunan laifin da ya aikata, wanda tun a tarihin baya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana baiwa sahabbansa tarihi dangane da Annabi Lutu, wanda aka halakar da mutanensa sakamakon luwaɗi da kuma maɗigo, wato maza masu neman maza da mata masu neman mata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da su Allah ya halakar da su, wanda har Alƙur'ani ya gaya mana Allah ya musu ruwan azaba na wato ruwa na duwar watsu, manya-manyan duwar watsu ɗauke da wuta. Daga bisani mala'iku suka kifar da ƙasar baki ɗayanta upside down, wanda har gobe an ce ko jirgi ya zo bai gittawa ta wurin wannan gari, wannan ƙasa da aka yi wannan al'amari, saboda tsabar masifa da bala'i hanya ɓace masa take ko ina. To saboda haka duk masu aikata irin wannan hukunci ya tabbata na shari'ar musulunci a kansu. In ba haka ba Allah ya ce zai hallakar da su kamar yadda ya tabbatar da azaba ga wayancan mutanen baya. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce yuqtalul fa'ilu wal maf'ulu alla'idu wal maludu yuqtalu. Dukkanin mutumin da ya kasance yana aiwatar da luwaɗi da wanda ake yi da shi, in dai bisa yardarsa ce, ko ya balaga ko bai balaga ba, ko yaro ƙarami ne shi, lallai hukuncin kisa ya tabbata a kansa. A wani kaulin kuma wasu malamai sun yi sharhi cewa hukuncinsa za a iya yi daidai da zina, to amma bala'in luwaɗi fa ya fi na zina. Suka ce ana iya jefewa in mutum mai aure ne a jefe shi ta hanyar kisa, in ba shi da aure kuma a yi masa bulala. Amma dai abin da ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma daga Allah Tabaraka wa ta'ala shine hallakarwa, kamar yadda Allah ya hallakar da su, Allah ya fushi da su. Kuma ma'aiki ya ce a kashe mutum, wannan shine cikakken hukuncinsa. Ko baligi ne kai ko yaro ne, in dai ka yarda aka yi da kai da wanda ya yi maka da wanda aka yi da shi, to duka hukuncin su kashewa ne, in dai ba tirsasa ka aka yi aka ja ka dole ba. Da wannan muke jan hankali da ga iyaye su san irin inda za su dinga kai 'ya'yansu da kuma 'ya'yan da za su dinga mu'amala da 'ya'yansu zuwa jan su wata makaranta, suna kula da irin rayuwarsu. Saboda ku duk wanda ya sake ya aikata wa ɗanka irin wannan, to ya lalata masa rayuwa, ya kafa masa tarihin da har abada ba zai manta da shi ba.